Me ya faru awa 24 kafin zuwan sa'ar da sojoji masu gadin shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum suka yi amfani da highly classified coordinate domin su hamɓarar da gwamnatinsa? Sa'o'i 20 kafin zuwan sa'ar da sojoji masu gadin shugaban ƙasar Nijar suka hamɓarar da mulkinsa, ya ziyarci wasu wurare masu amfani domin gudanar da wasu al'amura na gwamnati. Sa'o'i kaɗan kafin zuwan lokacin da su sojoji suka tare su shugaban ƙasar Nijar domin hamɓarar da mulkinsa, sun baza sojojinsu a kan kowace iyaka ta ƙasa Nijar da sauran ƙasashen Afirka. Ƙasar Nijar ita ce wacce ta fi kowace ƙasa a cikin ƙasashen Afirka ta Yamma faɗin ƙasa, a inda ta yi sharing boda da Najeriya daga kudu, ta yi sharing boda da Libya daga gabas, da Algeria ta yi sharing daga arewa, ta yi sharing Mali daga yamma. To ita su sojoji waɗanda suka tsara juyin mulki a cikin Nijar sun yi amfani da kowace jiha wacce kusan jihohin sun yi sharing boda da Najeriya, suka kakkafa sansaninsu da manya-manyan sojoji, ko da za a iya samun reinforcement daga Economic Community of West Africa, wato ECOWAS, ko kuma maybe za a iya samun wasu sojoji waɗanda suke goyon bayan shi Muhammad Bazoum su yi ƙoƙarin kawo wani attack. Su sojoji da suka tsara juyin mulki sun riga sun tabbatar da cewa sun yi baza mutanensu a cikin ƙasar Nijar da kuma duka bododi waɗanda suka yi connecting ɗin ita ƙasar Nijar da sauran jihohi ta da kuma sauran ƙasashe da take maƙwabtaka da su a cikin Afirka ta Yamma. Sojojin da suka tsara juyin mulki a cikin Nijar sun yi amfani da highly classified coordinate bayan sun baza mutanensu a cikin iyakoki tare da kuma tsakiyar ƙasar, suka kuma yi amfani da sojojinsu da mutanensu a cikin Agadas da kuma sauran manya-manyan hanyoyi a cikin ƙasar. To shi wanda yake magana da yawun waɗanda suka yi juyin mulki, Amadu Abdurrahman, ya bayyana cewa dalilan da yasa suka hamɓarar da gwamnatin shi Muhammad Bazoum saboda kamar rashin tattalin arziki da kuma haɓarɓarewar al'amura tare da ja bayan shi economy na ƙasar Nijar. To su kuma al'umma ta Nijar sun tabbatar da cewa babu wani dalili da ya kamata a ce an hamɓarar da gwamnatin ta Muhammad Bazoum. Daidai sa'o'i na ranar Laraba kafin shi shugabannin da suka tsara coup su tabbatar da cewa sun juye mulkin na Muhammad Bazoum, su 'yan ƙasar Nijar sun yi yunƙurin zuwa a fadar shugaban ƙasa da take a cikin Niamey domin su nuna rashin goyon bayansu ga sojoji da suke yunƙurin juyin mulki a cikin ƙasar. To shi shugaban ƙasar Nijar ya fitar da saƙo a shafinsa na X, wanda aka fi sani da Twitter, cewa al'amarin kamar zai zama under control ne, a yayin da su masu magana da yawun shugaban ƙasa suka tabbatar da cewa al'amarin zai zama under control a ranar Laraba. To ko da aka tashi kuma a cikin daren ranar Laraban, su sojoji sun fito sun da bidiyo a yayin da suka yi garkuwa da shi shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, kuma suka nemi ya sa hannu domin resign, kuma suka tabbatar da cewa gwamnatin sojoji ta kahu a cikin ƙasar ta Nijar. To a daidai wannan lokacin ne shi shugaban ƙasar Najeriya kuma chairman na ECOWAS ya tayar da delegate daga cikin Najeriya a madadin ƙasashen Afirka na Yamma, wato West Africa.
Ya sanda delegate ɗin shi tare da shugaban ƙasar Benin a cikin Nijar domin ya ɗauko rahoto da kuma gano me ke faruwa a cikin ƙasar. A ranar Alhamis da rana ta ɗaya kenan bayan juyin mulki da sojoji suka yi ma gwamnatin Muhammad Bazoum, sun sanya dokar ta ɓace, dokar hana fita a faɗin ƙasar, tare da tabbatar da cewa gwamnati ta sojoji waɗanda suka karɓi ƙasa ta hanyar ƙwace mulki daga gwamnatin farar hula ta tabbata a cikin ƙasar Nijar. Sannan suka yi kira ga 'yan ƙasa da su kwantar da hankali su zauna a cikin ƙasa. Sai dai su sojoji na Nijar sun ci gaba da yaɗa sansaninsu da kuma sojoji waɗanda suke goyon bayan tafiyar ta juyin mulki a cikin dukkanin iyakoki na cikin Nijar da kuma jihohinsu da suke a cikin ita ƙasar Nijar ɗin. Ku yi subscribing sannan ku kasance tare da mu domin bayyana muku su waye kuma yaya aka yi aka hamɓarar da mulkin Muhammad Bazoum.